Halatta idan kwamandan ku ne na yaƙi sojojin ya ce maka wane tun da mun rasa yadda za mu jin to ɗibi ba ma nan ka zuba ka idan ka tsakiyar ka je ka fashe kafa. To in haka ne Albani ya ce.
كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى: نحن أهل السنة والجماعة متفقون إذا قلنا لا نكفر أهل القبلة بذنب ما لم يستحل.
Yan uwa, wannan na san ba sai na gaya muku waye ba, kun sani wannan babban terrorist ɗin nan ne, big terrorist, babban ɗan ta'adda Shekau. Amma da ya tashi yana bayyana aƙidar su, kun ji ya faɗa, ya ce bai tare da Mu'tazila, bai tare da Tijjaniya, bai tare da Naƙashabandiya. Amma kun ji ya ce bai tare da Ibn Taymiya da almajiransa, bal ma sai ya ce aƙidan su ta Ahlus Sunna, irin yadda ku kuke kiran kanku Birnin Kudu Ahlus Sunnan. Gashi Shekau. Yanzu zan ɗauko aikin Shekau, kai ma in manna maka kuna tare da Shekau, ka yadda kuna tare da Shekau, da kai da shi ɗaya ne, aƙidar ku kenan. Kuma ya jawo babban malamin ku, kama ƙala Shekul Islam Ibn Taymiyya, ya jawo Ibn Taymiyya ya haɗe ku tare. Bidiyo ɗaya ko ku ce min ɗaya, ku biyo ni yan uwa. Ai yau ka taɓo wannan dishin fida ne, ba mu shiga karatu ba tukunna. Wannan dishin fida ne, ba mu shiga karatu ba. Yan uwa, wannan ai kun gane muryan waye, kaset ne gashi Shekau. Mun gaya muku waɗannan masu zuwa su yi shirme suna da rauni, ba haka Tijjaniya take ba. Kun ce haka Tijjaniya take, aƙidan kenan ana ɓoyewa ne. To ga Shekau an danna kaset ƙarara yana cewa Jafar shi ya koya masa, ya ɗauko kaset ɗin Jafar ya danna, aka ji muryan Jafar a ciki kai tsaye yana magana akan demokarasi. Shekau ya fito ya ce kuka koya mana. Kun kuma fito kun dage cewa ai su Jafar tsarkakakku ne da Albani tsarkakakku ne.
Ba su suka koyar da wannan aƙidan ba, ba haka suke ba. A lokaci ɗaya kuma kuna cewa Tijjanawa suna ce muku masu shirman nan ba su da alaƙa da Tijjaniya, kuna cewa a cikin su suke. In kuma an fito an ce muku su Shekau, su Muhammad Yusuf almajiran su Jafar ne, a cikin ku suke, sai ku fito ku ce an mana sharri, ƙarya ne a lokaci ɗaya. To bari ku ga wannan yan uwa, ku yi haƙuri, ai muna bin su daki daki, muna bin su daki daki, za su yi bayani.
Tambayar ɗaya ga ni ne zan dace da amsa ta insha Allah, don a kaina ne. Shin ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'far ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To, lalle Malam Muhammad Yusuf ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baki ma ana karatu.
Shi yake jan baki, kuma a cikin jan bakinsa akwai kurakurai wanda Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kaset.
Na'am. Na'am. To kun ji wata sabuwa kuma. A tambayar ta gaba bayan
Yan uwa, to kun ji a can gashi Shekau ya danna muryan Jafar ya ce ku kuka koya mana. Nan ga Albani Zariya yana tambayan almajirin Jafar ina gaskiyan cewa Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne. Ya ce gaskiya ne, almajirinsa ne, yana ma daga cikin masu ja masa baki. Har Albani ya ce kun ji wata sabuwa kuma. Amma duk da haka in kun fito, wallahi tallahi waɗannan mutanen ba mutanen Malam Jafar ba ne, ya yaƙe su, ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. Ai ga ma Jafar ya ce sun haɗu da shi a Makka, sun zauna sun tattauna. To muna da bidiyon kuma Muhammad Yusuf ɗin da yake magana ya ce ƙarya ne, da suka haɗu da shi suka tattauna cewa suka yi kayi haƙuri, lokaci bai yi ba, lokaci bai yi ba. Kuma yau ɗin nan gashi daga bakin ku kuna faɗa ku cewan ku ka ji da kyau, wa kake da suna Birnin Kudu, ka ji da kyau, ga Albani yana faɗa yana cewa mafi duk ɗaliban ku karan kaf ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba sai shi kaɗai. Yana faɗa ba wanda ba su shiga Boko Haramun ba sai shi kaɗai. Amma kullum fitowa kuke kuna karyatawa. In an ce muku yan Boko Haramun ku ce an muku sharri, an muku ta'addanci. Gashi a ji daga bakin Albani. Ku tafi gurin DSS, masu DSS yan gata.
Ɗaya ba cikin ahli sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah Albani ne kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
To yan kun ji, cikin gayyan ahlus sunna babu wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba sai shi shi kadai. Tafaddal, kai ma ɗalibanka Birnin Kudu kenan, ma'ana mun fahimce ka, ma'ana ɗalibanka yan Boko Haramun ne. Da irin wannan adalcin kuke so a yi ta tafiya? Da haka ku fito ku dinga kafirta mutane da jahilci da son zuciya. Ku kuna da dama ku zagi shehunan kowa, ku ne in an taba ku fal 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 DSS kotu, ba ku kawai ba ku da wani abu sai wannan, ba ku da ga hujja karara. Yanzu ku comparing wannan fa Jafar ne da su Albani da malaman su nake sawa, malaman tawagar gaba ɗaya na Najeriya. Kai kuma ka je ka ɗauko bidiyon wani mutum da ba mu ma san waye shi ba, ta yadda mun ce ba Batijjani ba ne, baka da hujjar da za ka yi proving waye shi. Daga Birnin Kudu yake, daga Jigawa yake, daga Kano yake, daga Neja Delta yake, daga Akwa Ibom, waye shi, me shi a Tijjaniya? Wannan shine fa hadha huwa, hadha huwa. Kuma wannan aƙidar ta cewan za a fito za a yi yaƙi, za a yi jihadi, za a sa mutane su ɗauki makami, ita ce Jafar wallahi tallahi ya kira a kai, ita ce Albani ya kira a kai. Gata gata. Allah ya ku saurari wannan.
Amirul Mu'minina Mulla Umar, Allah ya yarda da kai bawan Allah.
Allah ya tsare ka kana rayuwa a ƙarƙashin dutsen da ya fi sararin duniyar da ake rayuwa a yau. Alherin Allah ya kai wa mujahidi Usama bin Laden. To waɗannan bayan Allah kaɗai suka iya tabbatar da shari'ar Allah, amma duk waɗannan sarakunan gargajiya 'yan Saudi Arabia da waɗannan 'yan iskan mashaya taba shugabannin.
To yan uwa gashi, alkhairin Allah ya kai wa Mulla Umar, alkhairin Allah ya kai wa Usama bin Laden. Me matsayin Mulla Umar, me matsayin Usama bin Laden? Su waye shugaban yan ta'addan duniyan? Ba waɗannan ba ne? Ka samu kuma mutum yana musu addu'a, yana alkhairin Allah ya kai gare su. Bal gashi karara, kar ku ce sharri ko wannan abu ne, gashi karara yana kira a zo, ga bidiyo muna da shi saboda kan lokaci ya tafi, a zo a yi jihadi. Jihadi yana cewa zalunci ya ku talakawan Najeriya, mafita daga zaluncin da kuke ciki shine ku yi jihadi, ku fito a yi jihadi. Yace jihadi kuma ba jihadun nafsi ba, jihadi a ɗauki takobi. Yace za mu je mu tsokano, ko kai baka ba za ka yi ba ma, in mun tsokano dole kana sallah muna sallah sai ta shafe ka. Albani ga bidiyon muna da shi, Jafar muna da bidiyon sa yana faɗa Najeriya ta lalace, in ka je Saudiya babu abin da zai gyara ƙasar nan, tsammanin ka soja zai gyara ba zai gyara ba, tsammanin ka 'yan sanda za su gyara ba su gyara ba, ba abin da zai gyara ƙasar nan sai dai a yaƙi da kalman nan haka ya faɗa, da kalman nan haka ya faɗa. In an fito an ce kuma su Shekau ɗaliban su ne, su Muhammad Yusuf ɗaliban su ne, dudududu wallahi ƙarya yake mana, sharri yake mana, me kenan? Kaga waɗannan jigajigan malaman ka ne da aka Birnin Kudu, ka san me kake yi, ka san me kake yi. Ina yi maka wannan abin a hankali alfarman baka fiye faɗawa gonan mu ba, amma in ka ce zaka shigo wannan dagan zaka yi wa kanka tsirarar da duniya sai ta raina ka wallahi, duniya sai ta raina ka wallahi. Kuma batun cewan Muhammad Yusuf Jafar ne ya raine shi ya daga hannunsa a rubuce yake, research professors da dama sun rubuta muna da shi, ya zo hannunmu. Ai kun kure mu mun nemo, yana rubuce wallahi cewan wahabiya ita ce transit na Boko Haramun, wanda wahabiyanci izala daga nan ne mafarin Boko Haramun, a rubuce yake, ba mu muka rubuta ba, manyan profesoci na duniya na jami'a sai yana ne yana rubuce, a matsa mu fito da shi. To duk waɗannan ku an jingina muku sai ku ce a'a mu ba daban muke ba. Malamin Shekau Ibn Taymiyya, malamin ka kai Birnin Kudu Ibn Taymiyya, komai ta dace Ibn Taymiyya, amma an zo muku sai ai ba mu ba ne, ba mu da alaka da su. A lokaci ɗaya kuma ku dinga ɗebo wasu jahilai kawai kuna yaɓo mana su, muna ce muku ba haka ɗariƙa take ba, kuna wallahi haka take. In ku kuma ana ce muku wallahi haka kuke yin Boko Haram, kuna wallahi ba haka muke ba. Yaushe wannan adalcin zai tafi haka? To wannan yan uwa shimfiɗa ne, ƙadiyyar farko zan batta a haka, zan batta a haka, shimfiɗa ne. Yanzu nake so za mu shiga cikin karatu, mu biya masa, mu nuna masa jahili ne. Ku ya kuri malamin ku Abubakar Birnin Kudu jahili ne. Ga littafi Ibn Taymiyyah ya hukunta mu, gata ga littattafai ma da yawa. Ga littafi na ɗaya, Iktida'us Siratal Mustaqim, gashi kaga har kala na baka, ga irin kalan. Yawwa, idan kana da shi dan Allah ka je ka nema a kasuwa, ka je ka nema a kasuwa. Yanzu nan za mu sa ƙadiyyarsa na biyu, idan mun sa bidiyon sa na biyu za mu hukunta shi da wannan bidiyo. Yan uwa a saurara da Allah.
Social media na wani ko wasu mutane da suka tsaya akan kabarin wani da ake zaton shehi ne daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, ana kiransa ana kawo ƙarar halin da al'umma take ciki. Wani lamari kowa sani, mun sha bayani a kansa da sharrin da ke ciki. Mutane yanzu da suka ga wannan ne wasu ke ta mamaki, ake ta yaɗawa wai dama abin haka yake. Dama yana faɗa ne, wasu suna ganin kamar ƙarya ake waɗannan mutane. Shirka ƙuru-ƙuru da Allah, a haɗa Allah da wani, a bar haƙƙin Allah ko a ɗauki haƙƙin Allah a baiwa wani ɗan adam wanda kowa san ba shi da ikon yin wannan abin. Tsadar rayuwa da fetur ya hana zumunci ko ya yi waye ya yi waye. Na haka hadda bayanin falala da shi mai kabarin ya saba yi, wai kun saba yi mana. Matukar dai abin da za a faɗa cewa mutum ya bar Allah ya koma bautar ɗan adam, wannan ba magana ce ta Saɓani tsakanin wasu ƙungiyoyin musulmi kamar yadda wasu suke ɗauka ba. Wannan magana ce ta barin musulunci gaba ɗaya. Wajibin wannan mutumi ya tuba, ya bar wannan harka. In ya mutu akan wannan, ya mutu ba musulmi ba, babu tantama akan wannan. Wannan shine abin da annabawan Allah.
To, yan uwa, kun ji wannan bawan Allah ga abin da ya faɗa, abin dariya wallahi, yaro ya tsinci gori. Yanzu a biya wannan ne malamin ku.